Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Manyan ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya, NLC da TUC, sun buƙaci mambobinsu da su daina aiki tun daga ranar Talatan nan a yayin da suka shiga yajin aikin sai baba ta gani a faɗin tarayyar ƙasar nan, duk da umarnin da kotu ta bayar na hana su yin hakan. Ƙungiyoyin dai na yin matsin lamba ne ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ya dawo da tallafin man fetur ɗin da aka cire shekaru, wato da aka shafe shekaru ana amfani da shi a baya, wanda ke sanya farashin man fetur ɗin ya yi rahusa. Sai dai gwamnatin ta ce tana la'akari da taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar nan tare da shirin karkatar da kuɗaɗenta wajen gudanar da ayyukan jin ƙai. Ƙungiyoyin da yana son gwamnati ta ƙara mafi ƙarancin albashin ma'aikata zuwa aƙalla dala Amurka 120 daga kusan dala 36, tare da sauya wasu manufofinta na tattalin arziki da ba su yi wa talaka daɗi ba. Shugaban ƙungiyar ƙwadago ta TUC, Festus Osifo, ya bayyana cewa yajin aikin zai ci gaba da tafiya har sai an samu kyakkyawan martani daga gwamnati a dukkanin matakai. Wanda matakin dai ya biyo bayan umarnin dakatar da yajin aikin da wata kotu da ke Abuja ta bayar a baya-bayan nan. Ko da yake har yanzu babu tabbas akan tsawon lokacin da yajin aikin zai gudana, sai dai ana sa ran zai shafi manyan ayyuka irin su asibitoci da tashoshin jiragen ƙasa da makarantu a ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Afirka. Ƙungiyoyi da sun yi barazanar shiga yajin aikin aƙalla sau uku tun bayan da Tinubu ya hau kan karagar mulki a watan Mayu. Sai dai aka yi gaggawar dakatar da su bayan ganawar da suka yi da shugaban, lamarin da ya sanya ayar tambaya akan yanke hukuncin nasu. Ana kuma kallon yajin aikin a matsayin wata nuna adawa da harin da aka kai wa shugaban ƙungiyar ƙwadago Joe Ajaero a jihar Imo a makon da ya gabata. To dangane da wannan batu, gwamnatin tarayya ta kira taron tattaunawa da shugabannin ƙungiyar ƙwadago na NLC da TUC waɗanda suka fara yajin aikin sai baba ta gani. Tun a ranar Litinin gwamnati ta gargaɗi shugabannin ƙungiyar ƙwadagon akan shiga yajin aiki, tana mai jan hankalinsu akan umarnin kotun ma'aikata wanda ya hana su shiga yajin aikin. A ranar Talatan nan ministan ƙwadago Simon Lalong zai jagoranci taron bayan ƙungiyoyin da ke ƙarƙashin inuwar NLC sun tsunduma cikin yajin aiki da sanyin safiyar yau a bisa umarnin NLC na ranar Litinin. Shugaban ƙungiyar ma'aikata ta TUC, Festus Osifo, shine ya sanar da shigar yajin aikin Abuja, yana mai cewa ba za su dawo aiki ba sai gwamnati ta yi dukkanin abin da ya kamata. Yajin aikin bore ne a bisa dukkanin wato a bisa dukan da aka yi wa shugaban ƙungiyar NLC na ƙasa Joe Ajaero da wasu manyan jami'ansa a Owerri ta jihar Imo akan wasu buƙatun ma'aikata. Kakakin ƙungiyar ƙwadago ta NLC, Benson Upah, ya ce a ranar 1 ga watan Nuwamba 'yan sanda suka tsare Ajaero gabanin zanga-zangar da NLC ta kira a jihar ta Imo domin neman biyan buƙatun ma'aikata. Rundunar 'yan sandan jihar ta musanta zargin, inda ta ce ta ajiye shi ne a matsayin kariya daga kai masa hari. To nan kuma mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gaji gwamnatin wacce ta talauce, sa'ilin da yake magana akan matsalar kuɗin da ƙasar nan ke fama da ita. Ribadu, wanda ya amince cewar akwai matsaloli a ɓangaren kuɗi na ƙasar nan, ya ce duk da waɗannan ƙalubale, gwamnatin tarayya ta himmatu wajen tabbatar da ingantaccen tsarin kula da tsaro a ƙasar nan. Ribadu ya shaida haka ne a taron shekara-shekara na shugaban sashen tattara bayanan sirri na shekarar 2023 a Abuja, mai taken yin amfani da diflomasiyya ta tsaro da ingantaccen haɗin kai a kan yanki domin inganta tsaron ƙasa. Ribadu ya jaddada sadaukarwar gwamnati ga tsarin wato ga tsaron ƙasar nan. Taron ya samu halartar manyan baƙi da suka hada da ministan tsaro Abubakar Badaru da babban sakatare Ibrahim Kana da babban hafsan soja tare da wasu hafsoshin tsaro. To nan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taya gwamna Hope Uzodinma na jihar Imo da gwamna Douye Diri Na jihar Bayelsa da kuma Usman Ododo na Kogi murnar nasarar da suka yi a zaɓen gwamna na jihohin da aka yi a ranar Asabar 11 ga watan Nuwamba. Shugaba Tinubu ya yaba wa masu zaɓe a Imo da Kogi da kuma Bayelsa akan yadda suka fito suka yi zaɓe, inda ya ce hakan ya tabbatar da ɗorewar tsarin dimokuraɗiyya da kuma ƙarfin al'umma wajen tsara yanayin siyasar ƙasar nan. Tinubu ya ce sakamakon zaɓen ya nuna muradin al'umma, yana mai jaddada cewa dimokuraɗiyya na ƙara bunƙasa. Shugaban ya kuma yaba wa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC a bisa namijin ƙoƙarin da ta yi wajen samar da daidaito ga dukkanin 'yan takara da jami'an tsaro da suka tabbatar da doka da oda a lokacin zaɓen. Ya kuma buƙaci waɗanda suka samu nasara da su fifita buƙatun jama'a akan na komai. Nan kuma rahotanni na nuni da cewa masu zanga-zanga fiye da 1,000 ne suka nufi kotun koli da ke Abuja a ranar Litinin domin shigar da korafi akan rashin gamsuwarsu da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara wacce ta soke nasarar 'yan majalisar wakilai guda huɗu na jam'iyyar adawa ta PDP daga jihar Filato. Masu zanga-zangar ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Coalition for Justice in Africa ko CJA ɗauke da rubuce-rubuce a kwalaye da alluna sun gabatar da wasiƙar nuna ɓacin ransu ga alƙalin alƙalan ƙasar nan mai shari'a Olukayode Ariwoola. A cewar masu zanga-zangar, kotun ɗaukaka ƙarar da hukuncinta ta ruguza ƙudurin masu zaɓe na jihar Filato sa'ilin da ta ayyana 'yan takarar da suka faɗi zaɓen, wato a zaɓen 'yan majalisar wakilai na ranar 25 ga watan Fabrairu a matsayin waɗanda suka yi nasara. A baya-bayan nan dai magoya bayan jam'iyyar PDP na ci gaba da gudanar da zanga-zanga a jihar ta Filato akan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara wanda ya rusa zaɓen 'yan majalisar wakilan PDP guda huɗu. Rahotanni sun ce kotun ta kafa hujjar rusa zaɓuɓɓukan ne akan takaddamar da PDP ta yi fama da ita ta gabanin zaɓe. To nan ma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta ɗauki dukkanin matakan tsaro da suka zama wajibi a muhimman wurare domin tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma gabanin hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara za ta yanke a kan zaɓen gwamnan jihar Kano. Matakin mai yiwuwa na nuna cewa ranar sanar da hukuncin akan wannan shari'a ta gabato, ko da yake har yanzu kotun bata fitar da bayani akan ranar yin hakan ba a bainar jama'a. Tun a ranar Litinin 6 ga watan Nuwambar da muke ciki kotun ɗaukaka ƙara ta kammala sauraron bahasi daga dukkanin ɓangarorin da ke cikin shari'ar da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ɗaukaka a Abuja, bayan da kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta Kano, wato ƙorafe-ƙorafen zaɓen gwamnan Kano tun da fari ta soke nasarar da ya samu. Abba Kabir Yusuf dai yana ƙalubalantar hukuncin ƙaramar kotun ne wanda ya baiwa Nasiru Yusuf Gawuna nasara. Sanarwar da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya wallafa a shafinsa na sada zumunta a ranar Litinin na cewa jami'an su da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro da ke aiki a Kano sun tura isassun ma'aikata da kayan aiki zuwa wasu muhimman gurare da suka tantance a jihar. Rundunar ta kuma yi kira ga al'ummar jihar Kano da su guji shigar da kansu cikin duk wani abu da zai kai ga karya doka. Ana kallon wannan shari'a ta Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar ANPP, wato NNPP, da jam'iyyar APC wacce ke da Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin ɗan takara a ɗaya daga cikin shari'o'i mafi mahimmanci da jan hankali bayan zaɓuɓɓukan shekarar 2023, bisa la'akari da mahimmancin jihar Kano a siyasance, wacce ta faɗa hannun jam'iyyar adawa ta NNPP bayan da ta kubuce daga jam'iyya mai mulki ta APC. To akan wannan batu na tsaro, wasu 'yan bindiga sun yi awon gaba da fasinjoji 13 da ke tafiya a cikin motar kamfanin sufuri mallakar jihar Benue mai suna Benue Links akan hanyar Naka da ba ta da kyau sosai a jihar. Waɗanda suka shaida afkuwar lamarin sun ce fasinjojin sun taso ne daga Otukpo zuwa Makurdi a cikin wata motar bas ta Benue Links da ke kan hanyar Naka a ƙaramar hukumar Gwer ta Yamma a jihar a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, a yayin da wasu 'yan bindiga suka kai musu hari a ƙauyen Tyolaha. Wani ganau ya ce motar bas ɗin na da mutane 16, amma uku ne kawai daga cikinsu Waɗanda abin ya ritsa da su suka tsere daga hannun 'yan bindigar da suka kai musu hari a cikin daji. Lamarin, wanda aka ce ya faru ne a ranar 9 ga watan Nuwamba. Ƙauyen Tyolaha Ahume da ke kan titin Naka zuwa Makurdi na neman zama ruwan dare gama gari. Shugaban riƙo na kamfanin Benue Links, Comrade Alexander Fanafa, ya shaida tabbatar da ko ya tabbatar da afkuwar lamarin, cewa wasu miyagu sun yi awon gaba da wata motar bas ta kamfanin a hanyar Naka. Fanafa dai ya ce ba shi da cikakken bayani akan lamarin. Kuma duk ƙoƙarin jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Benue, Catherine Anene, ya ci tura. Nan ma rundunar 'yan sandan jihar Ogun ce ta tabbatar da mutuwar mutane uku a wani fada tsakanin ƙungiyoyin matsafa a ƙaramar hukumar Shagamu ta jihar. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar, Omolola Odutola, ta tabbatar da cewa an kama wasu mutum uku da ake zargi da hannu a lamarin. Jaridar Vanguard ta ruwaito cewa ƙungiyoyin matsafan sun gwabza ƙazamin fada ne a daren ranar Juma'a, wanda ya kai ga harbin mutane biyu a unguwar Latawa da ke Shagamu. Mazauna garin dai sun ce sun ji ƙarar harbe-harbe da sanyin safiyar ranar Asabar. Idan ba a manta ba, akalla mutane 20 ne aka kashe a watan Satumba sa'ilin da 'yan wasu ƙungiyoyin matsafa ne fiye da na Iye da Iye suka yi arangama, ciki har da wasu 'yan makaranta uku. Sannan kuma ana can ana ci gaba da neman mutanen da haɗarin jirgin ruwa ya ritsa da su a ƙaramar hukumar Ibbi ta jihar Taraba. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasar nan, wato ta tarayya NEMA, ta ce an gano wasu gawawwaki tare da ci gaba da neman waɗanda ake zargin haɗarin jirgin ruwan ya ritsa da su. Daraktan kula da ayyukan ceto na NEMA, Dr. Bashir Garga, ya ce mutanen da haɗarin jirgin ruwan ya ritsa da su sun taso ne daga Ibbi zuwa Ɗan Anacha a cikin daren ranar Litinin. Ya ce bayanai da suka tattaro sun gano cewa haɗarin ya afku ne sakamakon wani abu mai ƙarfi da jirgin ya daka a tsakiyar kogin yana tsaka da tafiya. Hakan dai na zuwa ne makonnin da aka sami makamancin irin wannan haɗari na jirgin ruwa a yankin ƙaramar hukumar Karim Lamido ta jihar, wato ta jihar ta Taraba, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 17 tare da ceto sama da mutum 20, inda har yanzu ba a kai ga gano 63 ba. Hakan ne ma ya sa gwamnatin jihar haramta dukkanin tafiye-tafiyen jiragen ruwa da daddare a faɗin jihar. To daga jihar Taraba sai Kaduna, inda gwamnatin jihar Kaduna ta ce za ta gina gidaje 10,000 musamman ga marasa ƙarfi da ke yankunan karkara da birane a faɗin ƙananan hukumomin jihar 23 nan da shekaru 4 masu zuwa. Babban sakatare a ma'aikatar gidaje da raya birane ta jihar, Rabiu Yunusa, shine ya bayyana hakan a ranar Litinin a taron majalisar ƙasa da gidaje da raya birane karo na 14 wanda ya gudana a ɗakin taro na Umar Musa Yar'adua da ke filin taro na Murtala Square a Kaduna. Babban sakataren ya bayyana cewa gwamnatin Kaduna ƙarƙashin jagorancin Sanata Uba Sani a shirinta na sabunta birane za ta gina gidaje ne ga masu ƙananan ƙarfi a jihar ta Kaduna. Yunusa ya bayyana cewa aikin gina gidaje da gwamnatin jihar ta tsara yi zai samar da gidaje masu sauƙin kuɗi a ƙananan hukumomi 23 na jihar. A cewarsa, tuni gwamna Uba Sani ya farauto wata ƙungiyar ba da agaji ta ƙasar Qatar wacce za ta samar da gidaje 500 ga marasa galihu a jihar. Baya ga samar da gidaje 500 na agaji a ƙarƙashin gidauniyar Qatari Charity, gwamnatin jiha na da maradin wato na da niyyar samar da ƙarin gidaje 10,000 a cikin shekaru 4 masu zuwa, a cewar sakataren. Nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawowarmu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sana za ku ji cewa Saudiya ta soke bizar wasu 'yan Najeriya 177 da suka shiga ƙasarta. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan waɗannan wayoyi na adana bayanai.
Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar tamu, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda fasinjoji 87 hukumomin Saudiya suka amince suka shiga ƙasar a cikin mutane 264, inda suka mayar da mutane 177 zuwa Najeriya. Jirgin saman ya taso ne daga filin saukar jiragen sama na Murtala Muhammad da ke Lagos, ya biyo ta filin saukar jiragen saman Malam Aminu Kano a daren Lahadin da ta gabata, kuma ya isa babban birnin Saudiya a ranar Litinin ba tare da wata matsala ba. Sai dai da saukarsu sai mahukuntan Saudiya din suka sanar da soke bizar izinin shiga ƙasar. Sai dai daga cikin fasinjoji 264 da suka taso a cikin jirgin zuwa ƙasar Saudiya, 87 ne kawai hukumomin Saudiya suka wanke su bayan da jami'an ofishin jakadancin Najeriya suka shiga tsakani. A sa'ilin da yake amsa tambayar manema labarai ko menene ya zama musabbabin soke bizar mai akasarin irin wannan mai yawa irin wannan, ɗaya daga cikin masu kamfanin jigila a Najeriya, Alhaji Faruk Koki, ya ce bizar kala biyu ce. Waɗanda suke cikin wannan jirgin akwai masu bizar umra da kuma bizar da ake ce mata da e-visa, wacce take kama da ta kasuwanci, amma ba wadda aka sani wacce ake ce mata da entry visa ba, domin hukumomin Saudiya sun kirkiro wannan biza ne saboda a samu sauƙin kasuwanci. Ya ƙara da cewa 'yan Najeriya sai suka rungumi wannan bizar suke ta baiwa mutane waɗanda ke zuwa su zauna a Saudiya, saboda haka hukumomin suka ga kamar wani abu ne na daban da ya kawo su ba kasuwancin ba. To nan kuma akalla ma'aikatan kula da kiwon lafiyar ƙasar Ghana da aka fi sani da nas nas sama da 4,000 ne suka gudu daga ƙasar zuwa ƙasashen Turai da Amurka domin samun ayyukan yi da ake biyan albashi mai tsoka a shekarar da muke ciki, saɓanin abin da ake biyan su a cikin gida, matsalar da ta haifar da ƙarancin ma'aikata a asibitoci da ake da su a faɗin ƙasar. Sakatare janar na ƙungiyar nas nas da ungozoma a Ghana, Dr. David Tinkorangi Towam, ya ce tsakanin watan Janairu zuwa Yuli na shekarar 2023 da muke ciki, kusan nas nas 10,209 ne suka gabatar da buƙatar samun takardar barin ƙasar saboda samun guraben ayyukan yi a ƙasashen ƙetare. Jami'in ya ce daga cikin wannan adadi kusan mutum 4,000 sun samu takardar amincewa, kuma yanzu haka suna can inda suke aiki a ƙasashen waje. Jami'ar ta bayyana takaici akan yadda ƙwararrun ma'aikata suke ficewa a yayin da matakin ke buɗewa waɗanda suka rage ɗin ƙofar tafiya. Ministan lafiyar ƙasar Ghana, Kwaku Agyemang Manu, ya ce suna aiki tare da ƙungiyoyin cikin gida da na ƙasashen ƙetare domin akan yadda za a tunkari wannan matsala. Manu ya ce suna kuma aiki tare da ma'aikatar ƙwadago domin yi wa dokar Ghana, wato dokokin Ghana, gyaran fuska ta yadda za a taƙaita yadda ma'aikata ke ficewa suna barin ƙasa. Daga fannin labaran ƙetare kuma, a ranar Talatan nan ne za a yi zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasa a Liberia. Shugaba mai ci George Weah na neman wa'adi na biyu, inda ake ganin fafatawar za ta yi zafi tsakaninsa da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Joseph Boakai. Rahotannin BBC na cewa shugaba George Weah da abokin takararsa Joseph Boakai mai shekaru 71 na kankankan a lokacin zaɓe mai cike da matuƙar zafi a watan da ya gabata. Sai dai babu wanda ya samu ƙuri'u na kaso 50 cikin 100 a zaɓen a tsakanin 'yan takarar biyu. Weah na da matuƙar farin jini a ƙasar ta fuskar kasancewa fitaccen tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa, lamarin da ya kai shi ga nasara a zaɓen shekarar 2017.
Nan kuma ƙasashen Amurka da Birtaniya sun ƙara yin kira ga Isra'ila da ta kare asibitoci da farar hula a daidai lokacin da take gwabza yaƙi ta ƙasa a Gaza. Shugaba Biden ya shaida wa 'yan jarida a fadarsa da ke ta White House da ke Amurka yana fatan za a samu sassauci a asibitin Al-Shifa, wanda shine mafi girma a Gaza da sojojin Isra'ila suka yi wa ƙawanya. Shi ma Firaministan Birtaniya Rishi Sunak ya ce fararen hula na mutuwa a kowane minti. Ya ƙara da cewa ya kamata a ɗauki duk wani mataki da ya dace domin kare farar hula da ba su aikata komai ba, ciki har da kare asibitoci da daina tsatsauran hukunci a gaɓar yamma ta kogin Jordan. Sunak ya kuma jaddada batun barin agaji ya shiga Gaza, sai dai dukkanin shugabannin biyu ba su yi kira akan Isra'ila ta tsagaita buɗe wuta ba. Daga fagen wasanni kuma, ɗan ƙwallon Napoli Victor Osimhen ya ce ya ɗauki shawara mai kyau da ta ci gaba da taka leda a Turai bayan da aka yi ta alakanta shi da komawa Saudi Arabia. Wasu rahotanni sun ce ɗan wasan mai shekaru 24, wanda darajarsa ta kai fam miliyan 173 a cewar Napoli, zai koma Al Hilal a kan fara kakar wasanni ta bana. Ƙungiyar ta ƙasar Saudiyya tana da tsohon ɗan wasan Wolverhampton Ruben Neves da Neymar daga Paris Saint-Germain da ta ɗauka. Ɗan wasan tawagar Najeriya ya ci ƙwallaye 31 a bara a dukkanin fafatawa, inda ya baiwa Napoli damar lashe gasar Serie A. "A lokacin da nake ce masu ba zan koma ba, a lokacin suke ƙara min farashin kuɗi," a cewar Osimhen. "A lokacin na shiga tsaka mai wuya wajen yanke makomata, daga baya na bar zaɓin ga Allah." Osimhen dai shi ne na biyar a yawan cin ƙwallaye a nahiyar Turai a bara, hakan ya sa ƙungiyoyin gasar Premier suka yi ta zawarcinsa, ciki har da Manchester United da kuma Chelsea. A nan kuma ɗan wasan gaban Brazil mai taka leda a Tottenham Richarlison mai shekaru 26 da ɗan wasan tsakiya na Ingila mai taka leda a Manchester United Jadon Sancho mai shekaru 23 na daga cikin waɗanda Saudiyya ke kallon ke haƙilan saya a watan Janairu mai zuwa, inji jaridar Telegraph. Juventus na zawarcin Sancho, amma fa a matsayin bashi idan sun daidaita da United, wacce za ta riƙa biyan wani ɓangare na albashinsa, inji Fabrizio Romano. Har wa yau, United sun shirya domin sakarwa Sancho mara ya bar ƙungiyar da zarar an buɗe kasuwar saye da sayar da 'yan wasa a watan Janairu mai zuwa, inji jaridar Football Insider. Dan wasan baya na Ingila Reece James mai shekaru 23 ba zai taɓa barin ƙungiyar Chelsea da yake takawa leda ba, duk da cewa Manchester City da Real Madrid na zawarcinsa a kan jiki kan wato kan jiki kan ƙarfi, inji jaridar 90 Minutes. Shugabannin ƙungiyar Manchester United sun ƙi amincewa su gana da Ijoji idan har suna tunanin suna neman wanda zai maye gurbin manaja Erik ten Hag, inji jaridar ESPN. Dan wasan tsakiya na Brazil mai taka leda a Corinthians Gabriel Moscardo mai shekaru 17 da ke ɗaukar hankalin ƙungiyoyin Arsenal da Barcelona ya ce ƙungiyar Chelsea na son ɗaukar sa a kakar wasanni mai zuwa, inji jaridar Talksport, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.